Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
Shin wai ko kuwa kun san shekaru da iya adadin da 'yan arewa fararen hula suka mutu a game da irin bama-baman da sojin Najeriya suke sakawa a kan kuskure? Sunana Zainab Idris daga Dimokuraɗiyya TV. A ranar 16 ga watan Maris shekarar 2014, mutane 10 ne suka rasa rayukansu a jihar Borno, a yayin da ranar 17 ga watan Janairu shekarar 2017 mutane 58 ne a jihar Borno. Ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2018 mutane 20 ne duk dai a jihar Borno ɗin. Kun san cewa ranar 11 ga watan Afrilun shekarar 2019 mutane 11 ne a jihar Borno, a yayin da ranar 7 ga watan Yulin shekarar 2019 mutane 13 a jihar Borno? Ranar 25 ga watan Afrilun shekarar 2021 mutane 30 ne a jihar Borno. Yayin da ranar 16 ga watan Satumba shekarar 2021 mutane 9 ne a jihar Yobe. Ranar 26 ga watan Satumba 2021 mutane 20 a jihar Borno. Wa iyazu billahi. Shin to ko ka san cewa ranar 20 ga watan Afrilun shekarar 2022 mutane 6 a jihar Niger? A yayin da a jihar Katsina ranar 6 ga watan Yulin shekarar 2012 mutane 12 ne? Ranar 17 ga watan Disamban shekarar 2022 mutane 6 ne a jihar Zamfara. Haka zalika, ranar 24 ga watan Janairun shekarar 2023 mutane 18 a jihar Niger. Yayin da ranar 25 ga watan Janairun 2023 mutane 40 ne a jihar Nasarawa. Shin ko ka san cewa a jihar Kaduna ma mutum ɗaya ranar 5 ga watan Maris shekarar 2023? Ranar 18 ga watan Agustan shekarar 2023 mutum ɗaya a jihar Niger. A yayin da a watan Disamban nan da muke ciki na shekarar 2023, 3 ga wata, mutane 90 ne da ɗoriya a jihar mu ta Kaduna. A iya irin sanin da muka yi kenan da ƙididdiga. Shin wai kuwa kun san dukkanin waɗannan hare-haren da aka kai da muka ambato muku a baya ba wanda gwamnati bata kafa kwamitoci domin gano masabbabi da kuma waɗanda suka aikata ba? Kuma gwamnati ta ware ɗimbin kuɗaɗe domin waɗannan kwamitoci su gudanar da ayyukansu yanda ya kamata wajen zaƙulo waɗanda suka kai harin da kuma meye sanadi. Kuma a ƙarshe kwamitocin sun gudanar da bincikensu sun kuma miƙa rahotanninsu. Babban abin tambaya a nan shine, wa aka taɓa hukuntawa? A ina aka hukunta shi? Wa ya hukunta shi? Ya sunansa yake? Mu haɗa comment section ko kuma shafinmu na yanar gizo na www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng domin tallata hajojinku ko ba mu gudunmuwa. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ni da na gabatar muku da wannan bincike, Zainab Idris, nake cewa mu kasance da ku wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.